Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da safiyar yau Talata. Ga kuma takaitattun labaran duniyan da ke zuwa muku daga tashar mu na Demokradiyya TV. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ci gaba da bayar da tallafin man fetur a ƙasar. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fargaba kan yiwuwar ƙara farashin mai. Gwamnatin Kano ta soke lasisin gudanar da aikin dukkanin makarantu masu zaman kansu a jihar. Ƙungiyar Grassroots Movement for Change (GMC) reshen jihar Ekiti ta gargaɗi Gwamna Kayode Fayemi kan yin amfani da tsarin gwamnati wajen fifita ɗan takarar da yake goyon baya. Aƙalla mutane tara ne suka mutu yayin da wasu 10 suka sami munanan raunuka a wani hatsarin moto da ya rutsa da su a ƙauyen Saburu kusa da garin Gamoji a ƙaramar hukumar Gaya da ke jihar Kano. Idan labaran ya tsallaka ƙetare, sojoji a Burkina Faso sun sanar a gidan talabijin na jihar a ranar Litinin cewa sun karɓe mulki a wata ƙasa a yammacin Afirka ta Yamma tare da koran dukkanin muƙarraban gwamnatin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan da ya zo muku daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacan da na karanto muku labaran nake cewa mu ne lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.